Kaza ya faru, kaza ya faru. Wal yastayqizal gafilu qabla sirrul qawafi, saboda wanda yake gafalalle ya farka tun kafin tafiyan jama'a lokacin su yayi. Qawafil jama'a, jama'a jama'a ko matafiya, ko ma'ana dandazon matafiya. To saboda wanda yake gafalalle ya farka kafin tafiyan matafiya. An gane maganar ku? Mutumin da yake bacci tun da farko ya farka dan mai tafiyan da yake gabansa kafin matafiya su iso, shi ya gama shiri don ya jona a yi tafiyan da shi. Saboda me? Tafiya ne wanda ba makawa. Ya man yuqanu annahu la shakka rahilu, ya wanda ya tabbatar da cewa babu kokonto shi ma matafiyi ne, zai kuma tafi. Ka tabbatar ba abin da zai hana ka tafiya. Wa ma lahu zadun, kuma gashi bai da wani guzuri, bai da wani guzuri da ya tanada. Yan uwa, wannan shine babban tunanin da ɗan adam bai yi. Ga tafiya a gabanka amma baka da wani guzuri, baka san me ka tanada. Ai abin da yasa tsoron mutuwa ke maka yawa, baka tanadi komai ba. Amma in ba dan haka ba, meye ka samu a duniya da har ta maka daɗi da baka so ka mutu? Me ka samu? In ana samun wani abu a duniya, to kai a wannan ƙasa me ka samu? Wanda yake zaune a ƙasa irin tamu wannan da irin waɗannan jagorori, me ya samu da ƙasar ta yi masa daɗi da har bai son ya mutu? Bayan gashi kullum ana gaya masa roman abin da ke can. Rashin tabbas. Ga hadisi ya tabbata, wani sahabi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana filin yaƙi ne ya tambayi Annabi, idan har ya shiga wannan yaƙi aka gwabza da shi aka kashe shi, ina ne makomansa? Annabi ya ce aljanna. Dabino yake ci, ya ɓari ɓari guda yana ci, ga rabin a hannunsa. Ba sai ya bari ya gama cin rabin ba kafin ya shiga yaƙin? Sai yana ganin ya tsaya ma sai ya gama cin rabin ya shiga yaƙin, ɓata lokaci ne. Ana maganan aljanna, rabin ma jefar da shi yayi. Me yasa ya kwaɗayin ya je ya mutu ya haƙura da duniya? Dan ya fi ganin tabbas, ma'ana zato mafi inganci, saboda ga abin da Annabi ya gaya mai kuma ya san saboda Allah yake yi, da aka bai shakka. To me ya samu a duniya? Duniyan da wasu suka tafi ma ba su samu kuma ba. Kalli irin Mus'ab bin Umair, ba Abdurrahman bin Auf Allah ya kara masa yadda ba mu labari ba, abinci ya zo ya ci, amma tunawa da irin su Mus'ab wanda sun farkon musulunci aka yi gwagwarmaya da su, wanda idan ana maganan ado da kaya da kaza da kaza a wajensu ake kallo. Amma yau an kai matsayin saboda musulunci Mus'ab bin Umair ya kai matsayin da idan ka kalle shi ba za ka ƙara koma ka kalle shi ba, saboda babu inda ya rage a rigansa wanda ba faci ba ne. Da kuwa kaya mai tsada na ado na a zo a gani ana ganin sa ne a garin Madina a wajensa, don kakarsa mai kuɗi ce. Amma saboda ya shiga musulunci ta janye duk abin da ke bashi na tallafi, kuma shi ya haƙura ya yadda da haka. To mu abin da ya sa yanzu ba ma ɗaukar lahiran komai, duniya ce a gaban mu, rashin tabbas ne. Mun fa ganin tabbas ɗin a duniya ba mai wani, ba wani guzuri da muke da lahira. Wala rawahilu, kuma babu wani tsari na tafiya. Ya mallajafi lajratin hawa, ya wanda ya bi hanya na son zuciya. Mata tartafi ko tartaki ila sahil, ko yaushe za ka haura zuwa ga wannan matsayi? Yaushe za ka kai zuwa ga wannan matsayi? Hal intabahat min waqadi shamil, shin ka faɗa ku ka waye gari ka buɗe ido ka fahimci jagora wanda yake ba ma'ana riqad ko min riqadin shamil, daga ainihin tsari ko tafiya ko jagora wanda yake bai cancanci jagorancin ba. Wa hadaratul mawa'iz, kuma ga dukkan wani abu na wa'azi ya zo ba ɗaya ba, kaza ya zo ya wuce, kaza ya zo ya wuce, kaza ya zo, bi kalbin gair gafil, kuma daga zuciyar da ba gafalalliya ba.
Wa qumta fil layli, kuma ka tashi cikin dare, qiyamul ga aqil, kana tsayuwa tsayuwa na mai hankali, kana bautan Allah dan me zaka samu. Wa katabat bidumu'i sudurir rasa'il, kuma kai rubutu da hawayenka na sudurul wasa'il, na wasiƙu daban-daban, sadara sadara, ma'ana layi layi, shafi shafi. Tukfa biha zafarat nadam, wanda yake ɓoye koke na zubar da hawaye na jini ko na nadama, wal wasa'il, da dukkan wani saƙo da ya kamata a ce an kai gare shi. Wa ba'asat ha fi safinati dama'in sa'il, kuma ya aika ta zuwa ga wani kwale-kwale na hawaye sa'il mai gudana mai kwarara. La'allaha tursi ala sahil, wataƙila a kai ta zuwa ga inda ya kamata a kai. Wa asfal lil maghruri juhul, bayan ya tsufa da zunubi wanda yake kansa, gashi ya tsufa ga zunubi ya tara. Wa qad dayya al batala wa badal jahil, gashi ya riga ya wulaƙanta abin da ya kamata ya tsayu a kai, kuma ya ginu ko ya tafi akan jahilci, yana yin abu ne kawai ba ilimi a kai. Warkuna ila rukubi hawa, ya tashi ya hau abin hawa na son zuciya, rakabatan ma'il, hawa wanda yake gudana. Yubnal bunyanu, wanda ake gina abin gini, wa yushayyidul ma'aqil, kuma yake ƙarfafa mai tunani. Wa huwa an zikri qabrihi mutasha'il, kuma shi game da tunawa da ainihin kabarinsa ba wannan ne a gabansa ba, ya kawar da kai. Wa yadda iba da hadha annahu aqil, amma bayan wannan yana ikirarin, yana takamin cewa shi mai hankali ne. Tallahi laqad sabaqahu al-abtalu, ya ce a na rantse da Allah haƙiƙa ababe na ƙarerake mara amfani sun rigaye shi ila a'lan manazil, zuwa ga waje mafi ɗaukaka. Wa huwa yu'malu fi bitalati, shi kuma ta buri akan abin da ya sa a gaba ko akan ainihin zatansa. Fawzal amil, rabu na wanda ya aiki kuma shi bai aikin ba. Wa haihata haihata ma faza badil bita'ilin, ya ce ba zai yiwu ba, ma'ana nesa gare ka, nesa gare ka, ba ran da za a waye gari wanda ke kan ƙarya bai aiki ba kuma ya rabauta. Ba ka yi ba kuma ka samu sakamako har abada. Bai yiwuwa ba ka yi aiki ba ka samu kuma sakamakon masu aiki. Kamar da je wajen karatunmu ne nake cewa watan inda mutum zai tsaya ma ba hadisi ba aya ka yi tunani, in har ka yi imani ba sai an maka dogon wa'azi ba. Kalli sahabbai, dai da kake jin tarihin su, wane yayi kaza, wane ya shiga wahala kaza kaza kaza, har aka ba mu labari annabi da sahabbansa kafin hijira, kafin a umarcin su hijira, sun yi zama a garin Makka ƙarƙashin takunkumi, an tsare su, abin da za su ci babu, ba mai fita a cikin su ya je ya nema, ba mai shigowa da abinci gare sai a ɓoye, ana kawo mutum kashewa za a yi. Aka daina komai da su. ‘Yan garin ne fa, ‘yan uwansu ne fa na jini suke musu wannan. Wai me yasa? Kar ku manta masu ma annabi da sahabbansa wannan abin fa su ne suka sanya wa annabi suna al'amin, amintacce. Wai yanzu me yasa suke wa annabi wannan da magoya bayansa? Kawai annabi ya ce ya musulunta, su daina bautan gumaka, su daina kaza, su daina kaza, su daina kaza. Shi ne fa dalili. An gane ko? Ba dan komai ba. A yanzu kamar abin da ke faruwa a jihar Kano ne na kwanan nan. Ni ban ma bibiya ba sai daga ba dan jijiyoyin abubuwa. Yanzu kaman Sheikh Abubakar Lawan Triumph ko Lawan Abubakar Triumph na abubuwan da ake ciki da ake ta fama da shi a kwanan nan. To me ya rigima? Me ya kawo? Ni da yake ni irin wannan abubuwan ban cika bibiya ba. To amma da na ga abin ya nake bibiya me ya kawo wai wannan abin daga farko sai na taɓa jin karatunsa sau ɗaya bayan ran da aka yi takutaha, wai suka kai hari na rushe masallacin juma'a na ahlus sunna da kuma rusa gidan limamin. Ai mun samu labarin wannan ko? Kun je taron ku na takutaha, limamin nan ba hana ko bai ma san da ku ba, kun zo kun rusa masallacin, kun rusa gidansa a matsayin me? To wannan shine kuma addini. Duk ya fa ko Kirista aka yi ma wannan fa ba shiga haƙƙinsa ba.
To yanzu an ce yanzu tsakanin da Allah inda ana son zaman lafiya, su wa ya kamata a kama a tuhuma? Wanda suka yi wannan aikin da suke so su kawo rashin zaman lafiya. To amma sai aka waye gari da ya shiru shine ya zo ya magana wajen karatunsa, ya ce ko jami'an tsaro ko gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan abin da ake na kaza kaza, ya faɗa maganganu kila sun ji a cikin ku, ya ce ko kuma ahalin suna ba wai ta'addanci ne ba su iya ba, ko su ɗauki mataki da kansu. To kun san irin wannan maganan a wajen jami'an tsaro a ƙasa haɗari ne. An gane ko? Duk lokacin da wani ɗan ƙasa zai fito ya ce za ko a ɗauki mataki, musamman wanda yake da'awa, to kaman tunzirin al'umma ne haka ɗin a ƙa'idan harkar tsaro, ko ba haka ba ne? To amma duk wannan abubuwan mun sha faɗa ba me ke kawo a kai ga irin wannan, a yi ma wani ɓangare a zara ido, wani ɓangare kuma a ɗauki mataki a kansu. To wannan ya wuce. To sai na ji to aka ji daga baka ce ai kaza kaza, daga ba da na bibiya sai na ji an ce ai wai cewa wai ya ci mutuncin annabi dan ya kamanta annabi da dabbobi. To sai nake ta bibiya wai ta ina ne abin ya faru. To sai na ji ga yanda sos ɗin magana yake. Sai na ce to tsakanin da Allah, in dai ba dama ana neman a yi wani abu ko wani manufa ba, wannan maganan tsakanin da Allah mai hankali da fahimta, ina cin mutuncin annabi a magana tsakanin da Allah? Haka ji babban malami ya zo yana cewa wai yin haka din cin mutuncin annabi ne, ta ina tsakanin da Allah? In dai adalci za a yi. Cewa annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi da kwalli a idansa, ma'ana da kwallinsa ya zo duniya. Da ma akwai da sadaka nuna cewa annabi yana daga cikin sunna annabi akwai sami sa kwalli. Ha annabi ya umarni da sa ismadi, kwalli ne. Ya ce ga yana taimakawa ƙarfin ido gani, yana kuma taimakawa suman gashi bai karewa ya dinga zuba na ido. To idan wanda ya ɗauki wannan a wani abu ne na matsayi babba da ya kai wani matsayi da ila da za a samu wani yanzu shi ma a bashi ko matsayi kwatankwacin irin na annabin. To shine yake so ya nuna cewa to wannan fa in ana maganar mu'jiza ko wani matsayi da shi zai nuna matsayin annabi, to wannan ba komai ba ne. Daga cikin abin da ya sa a mutum ya gane annabi annabi ne, wannan bai daga cikin abin da za a sa shi a lissafi ma, wannan kamar normal abu ne. Saboda in ka bibiya ba wai annabi ne kaɗai ya samu wannan matsayin ba, akwai waɗansu wanda suka samu wannan matsayin. Shi ne ya kai ga matsayin har ya kawo maganan dabbobi, ya ce ana iya haifan dabba ma ka ganta da wannan alama, daga idanta kamar an sa mata kwalli. Wannan ba sanannen abu ne fa. Yanzu ina wajen kamanta annabi da dabba a nan. Allah sa an fahimci abin da ake magana. Ina so mu gane cewa irin yadda abubuwan da muke ga inda abu yake, amma da wani manufa daban sai a kai shi zuwa ga wani abin da bai da wani fa'ida. To mu je mu bibiya duka waɗanda suke ta waɗannan abubuwan, duk manufansu fa ana yi ne sahabban da dan su samu mai aljanna. Mu ma yanzu muna wannan abubuwan ne dai mu samu aljanna. To mu je mu kwatanta aikin da sahabbai ke don samun aljanna, ko tabi'ai ko tabi'u tabi'i na kai ba ma wannan ba. Nan lokacin dan Fodiyo, abubuwan da su dan Fodiyo suka yi da ijahadi da wadan a samu aljanna, da mu kuma abin da muke yau don mu samu aljanna, mu je mu kwatanta da Allah iri ɗaya ne. To mu wani aljanna muke so, su ma wani aljanna suke so. An gane? Idan har su za su yi aiki irin wannan don shiga aljanna, mu yanzu me maka yi? Na ce har wani malami ya huɗu ba na juma'a aka mai da shi littafi, sunan huɗuban shine ma za qaddamta da dinin la, me ka gabatar wa addinin Allah. Da fa yanzu za a tambaye ka fa, wai tun da kake me kai wa musulunci ne, sai ga an baka aiki fa. Kaga dai sallah guda biyar kama kanka ne, azumi kama kanka ne, duk wani aiki wannan kama kanka ne, nafila, sallan dare, duk azumin nafila duk kama kanka ne fa. Menene asalin abin da kai wa musulunci? Me? Masallatai nawa ka gina? Makarantu nawa ka gina? Ɗalibai nawa ka gina don su karanci addini, su yi kaza? Mai abubuwa na ma'ana abubuwa nawa kai wanda dan addini ne ya ginu ya ci gaba, abubuwa nawa kai? Sai ga abubuwa ne kaɗan. Wani ma sai ga ya daɗe ya tunani ba zai tunano mai yawa addinin ba, kar duk abin da yake tunanin yayi amfanin nasa ne mafi yawa kaɗan ne. To kun ga shi akwai babban aiki kenan a gaban mu, Allah sauwaƙe. Ayyuhal mu'jab, ayyuhal mu'ajjab, ya ce ya kai mai mamaki, fakaran Bi maqahiri ko bi maqasiri buyuti, ya ce wanda kake alfahari da manya-manyan gidaje ko gidajen sama. Maqasirul buyut shine kaman gidajen sama ko gini na azo a gani na alfarma, ya kau da kake mamaki kake alfahari da irin wannan ginin. Wani fa duk abin da ya samu a gini ya ƙare. An sayi gida biliyan 1, an rusa gidan, an kwashe ƙasan, an zo ana gini. Gida biliyan 1 aka rusa gidan, aka kwashe ƙasan, aka ɗebo wani ƙasan daga wani waje kuma aka zo ana ginin. Ko wani ma yake cewa ƙasan ginin ma ba daga Najeriya ba ne, daga wani ƙasa aka ɗebo shi. Ya ce hawa malam, duk Najeriya ba ƙasan da za a gina gida a wannan wajen sai an je wani ƙasa an ɗebo. Ta ko wani ƙasan da ya kai ƙasar Najeriya kyau ne? Muna cikin waɗanda Allah ya ba mu ƙasa mai kyau, don muna da ƙasan da kusan babu wani abu da ake shukawa a duniya face a Najeriya akwai inda an shuka shi zai yi. To me kyan ƙasa dama? Wantana kuma gini. Kaga wannan gini ne a gabansa. A zo a ce wajen wanka tun a zamanin baya shekara 10 wajen wanka kawai an kashe miliyan 40. To ko yanzu da kuɗin mai lalace zama kaman ganye. To ko yanzu aka baka miliyan 40 gidan da zaka saya da abin da zai maka, ila an kai in Allah ya taimake ka ka fita a talauci, in dai ba babban buri ka sa ba. Kaga dai miliyan 40 zai iya sai ma gida iya bukatan ka, daidai ruwa daidai gari. Zai sai maka abin hawa, zai kama maka shago, zaka iya sa kayan sana'a. Miliyan 40 duk zaka yi wannan a ciki, duk da lalacewan kuɗin. To me kake so? Ga gida, ga mota, ga shago, ga wajen sana'a, ga kayan saidawa. Me kake buƙata in ba buri ka sa ba? To wannan fa na banɗaki ne. To ina falon, ina gida wajen kwanan, ina kayan gidan. Wannan ana maganar shekara 10 baya. Kaga wannan gida ne kawai a gabansu, yana takama da alfahari, wani ya gida iri kaza, ga ce ai wani ko gidan gwamnan garin su bai kai nashi ba. Aikin banza. Kabari fa ya kamata ce kabarinka ya fi na gwamna. Amma dan gida aikin banza zaka kana mutuwa yau, kai kana raye. Kai akwai wanda ya sanata fa a matsayin malami yake, an ce bai mutu ba sai da aka waye gari ya zama talaka fito. A ƙasar nan akai sanata ne, ya yi minista a baya, ya zo yi sanata, kuma malamin har tafsiri ma yake da kansa a gidansa. Mutumin arewa ne, amma an ce bai bar duniya ba sai da aka waye gari bai da komai, duk abin da ya mallaka. Kenan akwai lokacin da waye gari gashi kana kallo ana abin baka da abin yi, kai an kai matsayin da abin da zaka ci abinci ma shi kake nema. To me amfanin abin? Innama duniya muhallun, ita duniya gida ne ko waje ne da qiyamin wa qunutin, wanda zaka tsaya kuma kai natsu kai biyayya. Qunut da kalman alqunut na natsuwa kai biyayya. Duniya kenan gida ne na ka tsaya kai aiki, kai aiki, kakka damu da gajiya ko kaza. A'a, kamar da na faɗa jiya na ce gajiya a nan duniya da wani abu wannan gaba zai maka amfani hatta a zaman duniya. Idan ka ce kai ba za ka wahala ba kuma kana so ka ji daɗi, to akwai ran da wahalan zai riske ka kuma babu ran da za ka ji daɗi. Idan me baka tanaji jin daɗin ba. Na ce idan ka ga mutum ya tsufa ya zo yana bara, bai da abu mai kyau, bai da wajen kwana mai kyau, bai ma kan shi tanajin tsufa ba ne kafin ya tsufa. Bai ma kan tanajin tsufa ba kafin ya tsufa. Za ka ya tsufa yana buƙatar taimako amma bai yi abin da ya kamata ya samu taimakon ba, sai aka waye gari yanzu abin da zai iya shine ya yi bara. Da aka a wulaƙance wajen kwana sai ana ruwa ya dukunkule a cikin leda ya zauna ruwa na dukansa, haka ruwan za a yi har ya ɗauke shi yana kwance a wajen, don bai da wajen kwana da ya wuce nan. Ba abinci mai kyau, ba wajen kwana mai kyau, kuma bara ake a wulaƙance, kuma ga shekaru sun ja. Ba da za a yi ka zama bawan Allah, Allah barka haka bai yiwuwa. Da ka ma kanka wani abu kana da ƙarfinka, da haka bai faru ba. To haka a duniya idan ka je lahira ba ka yi ma kanka wani abu ba, haka za ka ga ana yi a lahira, ana yin abu ana samun amfani, kai ka tashi a tutan babu. Dan lokacin da ya kamata ka yi din ba kai ba, yanzu kuma lokacin karɓan sakamako ne, to me za a baka? Ba kai ba. Waɗanda muke ganin suna jin daɗi da kuɗi a yau da kaza kaza, da mutum zai baka labarin yadda aka yi a baya har ya kai ga wannan matsayin, sai ka yi mamaki.
Za ka ce zin wannan ya taɓa shan wahala iri kaza, to da zai baka labari wahalar da ya sha ko raba rabin sa kai baka sha ba. Amma yau gashi ya kai wani matsayi, ya kai wani mataki. Ya ce a fagadan tanzila baitan sai dayyiqan, gobe kuma zai je ya sauka a wani gida mai kunci ba adal sunu a nuhuti, ba an waye gari kuma duk an gama waɗannan abubuwa a doron ƙasa, an gama kaza, an gama kaza, to gobe zai shiga wani gida kuma mai ainihin kunci ba ya gama burace buracen, shine kabari, gida mai kunci. Malam, ko zaman kabari a ce ba za a yi maka hisabi ba, ba za a tambaye ka aiki mai kyau ko mara kyau ba, a kawai abin da za a yi maka shine in ka mutu a barka a cikin kabarin kawai, wanda bai sheka bala'i ba. Na ce malamai suna maganin cewa babban abin da yake tashin hankali ba wai mutuwa ba, zaman kabarin. Idan ka mutu yau an binne ka a kabari, shekara nawa za ka yi a kabari kafin a yi busa a je filin kiyama a yi hisabi? Shekara nawa ne? Wannan dogon tafiya ne. Yau ga annaba shekara nawa suna nan a doron ƙasa, har yau ba a tashin kiyama ba. Suna nan suna jira. To wannan jiran ya fi zama bala'i. A hadisai sun ba mu labari irin wannan jiran ne fa za ka ji ɗan wuta suna cewa kai sun kosa ma a zo a hisabin, shi ɗan wuta ma ya kosa kawai a kai shi wutar. Tsayuwa kawai a filin hisabi kafin a zo a yi hisabin, ɗan wuta ya matsa ma, ka kalli bala'in wuta fa. Wutan da aka ba mu labari cewa mala'iku 70,000 ke riƙe da ita, ma'ana biliyan 4 da wani abu. Wutan na da linzami 70,000, hadisi ingantacce. Linzami 70,000, kowane linzami ɗaya mala'iku 70,000 ke riƙe da ita. Idan kai lissafi, mala'iku biliyan 4 da miliyan 9 suke riƙe da wuta. Mala'iku fa ba mutane ba. Malam, ko mutane aka ce maka mutane biliyan 4 kai duk duniya ma a yau mutane biliyan nawa ne duk duniya? Ban san ko akwai wanda ya san lissafi ba a yau. Ni lissafi na shekarun baya ne. Da can ba kusan shekara kusan 10, kusan 20, mutane biliyan 6 da wani abu ake magana a duniya, biliyan 6. To yau na san kila an haura, duk da an yi mace-mace ko ana mace-mace. To mu kaddara mu ce mutanen duniya gaba ɗaya biliyan 10. Akwai lissafin da aka yi shekarun baka ce an kai biliyan 9 da wani abu, to a ce biliyan 10 a yau. To a biliyan 10 aka cire biliyan 4 da miliyan 9. Su suke riƙe da wuta. To ko da mutane ke riƙe da wuta, kai ka san wuta ba ƙarama aba bace ko? Mata kuma a ce mala'iku. Mala'ika ɗaya ka kalli girmansa, kalli ƙarfinsa. To a ce kuma mala'iku biliyan 4. Yaushe malam ko ba a gaya maka yadda wutan ne yake ba, kai ka san wutan nan ba abin wasa ba ne. Ka kalli wannan abin da yake gabanka. Wannan kaɗai ya isa mutum ya yi tunani ya san cewa lallai aikin da yake gabansa babban aiki ne. Bainal aqwami sukuti, tsakanin mutane ya shiru. Eh, ga mutum tsakanin mutane ya shiru, me zai to? Ba wa za ka yi ma magana? Kana da bakin magana? Ai lokacin magana ya wuce. Ba an ba mu labari hatta ana ba baki dama ba zai fara ƙarya irin wannan, sai Allah ya sa baki ya rufe bakin, gaɓoɓi su yi magana. Wallahi rabbuna ma kunna mushrikin. Wallahi Ubangiji mun rantse da Allah mu ba mu yi shirka ba. A'a, ga shirka ku ce ba ku yi ba. To baki ya riga saba da ƙarya a nan duniya, to sai a rufe shi. Gaɓoɓi kuma sai su fara bayani. Kafa ya ce ni na je waje kaza, hannuwa su ce tabbas ina shaida mun je waje kaza. Yawma tuhaddisu al-ardu, yawma tuhaddisu akbaraha bi anna rabbaka idza zulzilatil ardi zilzalaha wa akhrajatil ard asqalaha wa qala al-insan ma laha yawma idhin tuhaddisu bi anna rabbaka awhalaha. Duk inda wannan zaman da muka yi inda ka zauna ranar kiyama sai ya ba da bayani a kanka, ya ce rana kaza lokaci kaza ka zauna a waje kaza lokaci kaza, sai kasan ta faɗa. Duk inda ka taka sai kasan ya ba da labari a kanka, sai kasan ta yi bayani a kanka.
Kaka ɗauka wai akwai wani abu da zai ɓuya. Allah sawaƙe. Kaga shi akwai babban aiki a gabanmu. Na iqatin fi sumuti, suna masu maganganu cikin kurame, suna maganganu cikin kurame. Wato ko kai magana wa zai ansa maka? Alkur'an ke ba mu labari hatta kira idan aka yi ranar alƙiya a filin tashin kiyama aka yi kira, bayan kowa fito a kabarinsa ba mai tambayan wani ina za a je. Wala tasma'u illa hamsa, ba a jin komai sai karan taku shaf shaf shaf, ko ana tafiya ba mai tambayan wani wai ina za a je ne, wa ke kira. Ba da kaga ana tambayan ina za a je wa ke kira, ana zaune lafiya ne. Idan ka ga mutum wai yayi hatsari yana zaune yana kuka yana wayo na shiga uku, malam da sauƙi, wallahi kuwa da sauƙi. Ai wanda ya hatsari bala'i ya shige shi yadda ga zara ma ido kawai. Yanzu lokacin da aka yi bom ɗin nan, wanda bom ya zo yanke mai kafafuwansa, cinyoyin nan gaba ɗaya suka fita, hannunsa nan ya fita, sai ga yana kawai gashi da ransa yana zaune yana kallon ka. Shi bai yi dariya shi bai kuka ba, idan kuma ya tsaya car yana kallon ka, kuma ba mutuwa yi ba. Watan bala'in da yake ciki tsananinsa ya kai ƙwaƙwalwansa na'urorin ba za su iya ɗaukar zafin ba. Za ka zai tsaya na cik da ta kuɗin ya riga ya ɗauke saboda bala'i. Za ka idan ga mutum na iya kuka ya shiga bala'i, wallahi ya samu sauƙi ne. In bala'i bala'i ko kuka mutum baya iya yi, ko kuka mutum baya iya yi. Yasa masana likitoci suke cewa shi yasa mata suka fi maza sauƙin kamuwa da hawan jini. Saboda ita mace abu kaɗan sai ta yi kuka, wannan kukan yana rage mata raɗaɗi da saukar da damuwanta. Shi kuma namiji za ka samu zai abin da kaga ya sa namiji kuka ba ƙarama abu ba ne. Kukan zuciya shi yake yi, damuwarsa sai ƙunshi a rai ya danne. To wannan dannewa da damuwan shi zai haifar mai da damuwa, don ba abin da ya yi da zai sassauta mai wannan damuwa. Daga hawan jini ta ni ta kama shi. Allah sauwaƙe. Faridun fi duniya bi saubin, yana mai riba da duniya cikin wani tufafi, wa min al-aishi bi qutin, da kuma abubuwan rayuwa da dukkan wani abu na abinci da sauransu. Ya riga ya rabu da su a duniya, ya rabu da su. Wattakaza baitan da ifan, ya je kuma ya riƙi gida wanda yake mai rauni, mislu baitun Ankabut, kaman gidan gizo-gizo. Ka kalli gidan da yake ciki a duniya, amma idan mutum ya shiga kabari, ai kaman gidan gizo-gizo ne. Gidan kabari to me amfaninsa? Me a cikin kabari? Hatta tabarman nan babu, ba tabarma, ba fanka, barantana AC, ba ko ba rame ma, kai windo ma babu, ba ƙofa, ba silin, ba rufi. Irin wannan ƙasa da ƙasa ne. Katakon da aka sa zai riɓe, zanin da aka lulluɓe ka da shi zai riɓe, waye waye zai la ganyen zai riɓe, waye zai riɓe, waye zai riɓe. Za a koma ƙasa da ƙasa. Bayan da kana nan a duniya a wani gida na a zo a gani, ƙofan gidan ma ba a buƙatan a taɓa, kana zuwa kawai zai buɗe don ya san ka. Idan wani ya zo da ba kai ba, ƙofan ba zai buɗe ba, sai idan wanda gidan ƙofan ya san da shi sannan zai buɗe, ai computerizing ɗinsa saboda isa da tunƙaho. To yau na gidan duk da wannan ga kuma yadda kake yanzu. Gida mai rauni wanda rauninsa irin na gidan gizo-gizo. Gidan gizo-gizo ne suna ne gida kawai, amma amfani da ake samu a gida babu shi. Shi yasa Allah ya kamanta masu bautan wani Allah kamar wanda ya riƙi gidan gizo-gizo ne a matsayin gida. Kamar masalul ankabuti takazal baita. Kaga dai gidan gizo-gizo bai maganin rana, bai maganin sanyi, bai maganin ruwa, bai maganin komai, bai ba da kariya. Daga nesa kana kallon shi, ga yana a filin Allah kuma a gida yake. Kaga bai da wani amfani. To kai ma da ka riƙe wani kana bautan shi a matsayin Allah ba Allah ba, to baka da bambanci da gidan gizo-gizo. Kaga dai ba wani amfani kenan. Summa qul ya nafsul haza, sannan ka ce ya ke wannan rai, haza baitu a masuwaka Fa'auni ko fa'auki ko fasuki ko famuki a famuti. Ce ka ce ya ke wannan rai, wannan fa gida ne wanda shine makomanka, famuti, da ki mutu. Wannan ga gida shine makomanki, ki mutu kawai. Ma'ana nan ne makomanki, kakki ba kanki wahala, ki mutu a saki kawai. Ka daina wani takama. Kana mutuwa a nan za a saka. Ba wani takama, ba wani burga, ba wani a ce ai tun wani kaza ne shi irin ka, hatta likafa ne ba a ce irin likafanin sa kaza ne. Ah, to makaddara ma an je an so likafani mai tsadan gaske an binne ka da shi, aikin banza. Da wanda aka binne shi da likafanin 1000, da wanda aka rufe da likafanin 10,000 yadi ɗaya ko 100,000 yadi ɗaya, to sai me? Akwai wani bambanci a lahira idan an je? Babu. Aikinka kaɗai zai bambanta ka da wani wanda ba kai ba. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu, kurakurai Allah ya gafarta mana, daidai Allah ya ba mu ladan shi. Al-kabiratu samina wa salasun, babban zunubi na 38, at-ta'allum lid-dunya wa kitman ilm, neman ilimi don samun abin duniya da kuma ɓoye ilimin. Eh, duk don samun abin duniya. Neman ilimi don abin duniya da kuma ɓoye ilimin. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, lalle ma tsoron Allah a cikin bayansa su ne malamai. Wa yake wannan magana? Allah. Ya'ani al-ulama billahi azza wa jalla, ana nufin malamai na Allah da annabi. Qala bin Abbas yuridu innama yakafuni min khalqi ko min kalfi min ilimin. Abdullahi dan Abbas yake cewa abin da ake nufi innama yakafuni, su din suna tsoro na, min kalfi a bayana. Kalki ne ko? To ma'ana daga halitta ta, min ilimin jabaruti, daga ilimi na isata, wa izzati da buwayana, wa sultani da ƙarfin mulki na. Ma'ana suna malaman da suke tsoron Allah ta wannan hanyar, saboda sun san girman Allah, sun san cikan Allah, sun san ƙarfin mulkin Allah. Wa qala Mujahid wa Sha'abi, Imamu Mujahid da Imamu Sha'abi suka ce al'alimu, wanda ake cewa malami, man kafa Allah ta'ala, shine wanda yake tsoron Allah madaukakin sarki. Wa qala Rabi'u bin Anas, Rabi'u bin Anas ya ce man lam yakhsha Allah, duk wanda bai tsoron Allah fa laysa bi alimin, ba malami ba ne. Kun ji ko? Ashe malanta suna ya tara. Ashe malanta suna ya tara. Kenan malamin da bai tsoron Allah, mai sunansa? Ba malami ba ne. Eh, a zahiri malami ne, amma a shari'a ba malami ba ne. Malami shine wa? Mai tsoron Allah. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat, lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar da shi na hujjoji bayyanannu, wal huda da shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nas. Allah ya ce bayan mun yi bayanin sa wa mutane fil kitabi, a cikin littafi, ula'ika, Allah ce irin waɗannan mutanen yal'anuhumullahu, Allah ya tsine musu, wa yal'anuhumul la'inun, masu tsinuwa ma sun tsine musu. Kun ji ko? Yau ilimi nawa ake ɓoyewa kawai dan kada ran wani da wani mai kuɗi ko mai mulki ko wani da kake ganin kada ransa ya ɓaci, sai ka ɓoye wani abu ka ƙi faɗa, bayan kuma ka san gaskiya. Tambaya fa zai yi. Ni wallahi na san malamin da ya ba wani famset a lokacin Obasanjo fatawa cewa ai dan ka kwashi kuɗin gwamnati halal ne. Ya ce ai kuɗin gwamnati ba kuɗin wani ba ne, dama ne ka samu, kakka yi wasa da shi. Da haka ba laifi ba ne satan kuɗin gwamnati, dama ne, don da ya samu kada ya ƙyale. To shi daɗin abin, zuciya ta ce malami mafi gaskiya. Ko? Zuciyar mutum ita ce malami mafi gaskiya. Idan har mutum ya zo ya baka fatawa na ƙarya don ka ji daɗi, kai da kanka ka san abin da malami ya faɗa ƙarya ne. Dan abin da yake samu a wajenka ne sa ya faɗa wannan magana kawai, amma kai ka san ƙarya ne. Ai mai laifi ya san laifi yake yi.
Ai abu ne wanda yake mai sauƙi. Mun yi bayani a nan cewa akwai wani sarki cikin sarakuna a zamanin muna ko daula Usmaniya ko Umayya a baya. To akwai wani malami da ya zo kawai, tun daga can da ya shigo ya ga sarki yana ɗan wasa da tantabara haka, kuciya, yana ɗan ɗiban abinci yana ba suna ɗan ci, suna ɗan abin nan. Ko sai ƙirƙiro hadisi, haddasani wani, haddasani wani, an wani, an wani, an wani, annabi ya ce duk wanda yake wasa da kuciya yake kaza zai shiga aljanna. Ko ƙirƙiro hadisi kawai ya faɗa. Haba aka jinjina mai zo kaza kaza zai tafi, aka ɗebo kuɗi aka bashi, aka yi mai goma ta arziki. Da ya juya baya zai fita, sai sarkin ya ce, kalli ƙiyan maƙaryaci. Kenan shi sarkin ya san abin da ya faɗa ƙarya ne, ba magana annabi ba ne. Ya faɗa ne kawai don abin da zai samu, kuma ya ɗauka ya bashi. Eh, haka sarakuna suke ai. Ba ganin wani ɗan siyasa bai jin daɗi, ba ka samun kyauta sai ka zama magulmacin dole. In da ka dinga ɗebo magana wani ka ce kai ranka daɗe, ai kai na daban ne. Ai wani ma yanzu ba kwana ya je magana ba yana sa yaran kaza kaza ana ja da kai, to yanzu kaji halin da ya shiga, ko da ƙarya ne. Shi kuma yana jin daɗi. Eh, wai shi ne champion, wancan ya shiga wani hali saboda shi, kuma ƙarya ce. To suna son irin wannan so da yawa. Kai an kai matsayin da manyan malaman mu, ko in ce ma wanda ya fara kaiwa wani matsayi a malinta, za ga in bai dage ba, daga ɗalibansa ko wani zai zo da sunan ɗalibinsa ya zama aikinsa kenan. Za ga mutum fa yana tare da malami, bai taɓa ɗauko littafi ya karanta ba, bai taɓa yin wani abu na kawai na zaune kullum ana karatu inda malamin zai je yana tare da shi, amma me ya karanta babu komai. Amfanin sa wajen shine yana ɗauko maganganun wa'insu malamai yana kawo malamin. Ai malam wane ma kaza kaza ne, ai malam wane ma an yi kaza an yi kaza. Ba za ka san wannan ba sai kana tare da haka. Kuma da ga an shekara 10 idan ka zo ka ce karanta ma suratul Fatiha ya fassara maka, wallahi ba zai iya ba. Amma shekara 10 yana bin babban malami. To yanzu me amfani bin babban malami shine wannan gulman. To idan malamin ba ya tsayin daka ba, ya mana ka fara kawo wannan ka daƙile shi, to sai ya zama maka bala'i. Kai baka hudda da kowa, sai ga malamai sun haɗu, sai ga wannan malamin yayi kamar bai ga wannan ba, wannan ma yayi kamar bai ga wannan ba. Me ya faru? Ba su taɓa haɗuwa ba fa. A magulmaci ne ya haɗa su. Ya zo ya ce malam wane ya faɗi maganganu kaza a kansa, wannan kuma ya ga mu wancan malamin, ai malam wane ya ce kaza kaza a kansa. Bai taɓa ganin juna ba, ba su taɓa haɗuwa ba. Yau da wani abu zai haɗa sai ga ba mai kallon ɗan uwansa da mutunci. Kun taɓa wani abu ne? Wani abu ya haɗa ku? A'a. Kawai magulmaci ya kai labarin junanku a tsakaninku ya ɓata ku. Malam, al'amarin shaiɗan fa yayi nisa. Kowa yana iya shafa. Allah sauwaƙe. Da haka mutum ya ɓoye ilimi dan kawai tsoron abin da zai biyo baya. Allah ya riga ya saukar da abin, yayi bayani su. Kamar wannan ne na wani rigima. Kamar yadda Malam Jafar Allah ji kansa yake cewa wanda ake ce musu Wahabiyawa, babu littafin da yake nasu ne da ba a sa shi a majalisi karatun zaure ko a masallaci ko a wani waje an karanta da shi, babu shi. Kai ya ce yana ƙalubalanta a kawo littafi ɗaya na ahalus sunna wanda ba karantar da shi ba, a kawo, ko kuma wanda ba za a iya karantar da shi ba, kawo guda ɗaya. A kowane ɓangare, aƙida ne, fiƙihu ne, waye, in dai littafi ne na ahalus sunna an sa shi an karantar da shi, ko a majalisin karatu ko a ainihin cikin masallaci. Ya ce to me abin rigima, kuma tun kun amince littattafan nan naku ne, kuma ku sanya ku karantar. Duk wanda yake addini ai yana so wani ya fahimci abin da yake kai ko? To sai ku gaya mabiyanku, ku karanta musu su ji asalin abin, dan su ma me suna da hujja kuma su samu mabiya. Kaga duk da ake wannan maganan, kuna ji ana bibiya da ai sun ba su yadda Jawahirul Ma'ani littafin su ne ba, ba su yadda ba. Amma sun da sun gamsu sun shela duniya cewa Jawahirul Ma'ani littafin su ne, kuma sun yadda da abin da yake ciki. To ku sa a masallaci yadda ake sa littattafai ku karantar da shi mana. Yanzu 'yan Shi'a ai suna sa littattafan Shi'a wasu daga ciki ai ko suna karantar da littafin Shi'a, suna faɗan aƙidojin Shi'a ɗin a majalisunsu wasu daga ciki. To kuma ku sa mana, ni ban ga abin rigima ba. To sai ba ku sa ba, sai wani ya zo ya sa yana karantarwa, to yanzu sai ya zama abokin rigima. Ai taimaka muku yayi, aikin ku ne ya zo yana yi.
An gane ko? In ya faɗi kuskure ko ku ce a kaza ne. Wallahi idan kana bibiya, na ɗan bibiye shafukansa na TikTok akan abubuwan, za ga an kira wani zai ce wallahi shi bai ma san abin haka yake ba sai yanzu, saboda a dunkule aka ba su. A kai ne mutum ne Kirista, kullum ya makale Bible a hammatansa sai coci, duk Lahadi yana coci, amma ga ya ɗauke da littafin Bible, wai bai isa ya fahimci abin da ke Bible ba sai fasto ne mai bayani. Da haka da zai karo da wani da ba Kirista ba, ya yi challenge ɗinsa cewa verses kaza, chapter kaza, ai Jesus ya ce kaza ko Bible ya ce kaza, sai ji maganar bambara kwai a Bible ɗin. Eh, sai ya je ya duba, sai ga verses kaza, chapter kaza, lalle ga maganan sau da kafa. To yanzu tsakanin da Allah, wanda ya faɗa ka zo ka gani yanzu, wancan sai zama abin zagin ka? A to yanzu tun da ya kaga maganar da ya faɗa ga yanan ka gani a Bible ɗin da kake makalawa a hammata kullun zuwa coci, ga yanan ka gani, me ya kamata ka yi? Sai ka je ka samu pastor ɗinka, ka ce ga wani chapter da verses, ga abin da aka ce, me ake nufi ne? Shi ka ji bayanin da wancan yayi akan wajen, to kai ka tambaye shi me ake nufi. Don kai wasa sai pastor ɗin ko ya kore ka a cocin ko ya hana ka wannan tambayar. Allah kuwa, dan idan ire-iren ka ana samun ku ire-iren ka, to da a samu matsala a cocin. Dan ko yaro ƙarami da ya fara tambaya, in baka bashi ansan da ya dace, to zai nemi ansan a wani waje, kuma in ya samu ansan da yake buƙata zai watsar da kai. Shi yasa sai a ce ba tambaya, idan muna faɗa kawai ka bi, kaman gawa ne a gaban mai wanke ta. Kaga idan ka zo kana wanke gawa, ba sai da kai da gawan ba, in kana naushin gawan, kana muntsile shi, kana yankansa, gawa ya san kana yi. To haka ake so ka zama a gaban fasto, dan abin da ya faɗa kawai ka yadda. A wani zaka samu farfeso ne a turanci, farfeso kai ana cewa farfesu ma ya kai, amma zai karanta wani verses ko chapter, wai bai isa ya gane turancin da ke wajen Bible ɗin ba sai fasto ya mai bayani. Kila fasto ɗin ko digiri bai da shi a turanci. An gane me nake nufi? Fasto ɗin a turanci bai da takardar turanci na digiri, amma shi ne zai fasara ma farfeso a turanci wannan chapter ko verses. Haba malam, sannan ya fahimci me ake nufi a wajen. A idan gaskiya ne fasto, ka ɗauko Bible daga farkon chapter da verses ka karanta har ƙarshe. Ba ka muke ma Alkur'ani ba? Sai ku yi haka. Amma ya littafin Allah, Bible mai tsarki, littafi mai tsarki na Allah, ka zo kana mai karatun tsumbure, ka taɓa nan ka sake, ka taɓa can ka sake. A'a, ka ɗauko daga farko kana karantawa a coci, farko kaza kaza, tun daga farkon babu har ƙarshe, komai ka yi bayaninsa. Ai littafin Allah ne. Mu Alkur'ani daga suratul Fatiha muke karantawa har Nasi, ana karanta ana fasarawa, ko ba ka ake yi ba? To shi Bible ai masa haka mana. Na yi challenge ɗin Kiristoci su ɗauko wani karatu na wani fasto da ya karanta Bible daga farko har ƙarshen Bible a kawo nake. To me na ɓoye-ɓoyen wani abu a ciki? Maganan Allah za a ɓoye wani chapter ko verses? To su ma wa'annan haka suke ba da tattafansu. Sai a tsunkulo nan, sai a ɓallo ci. A'a, a ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani a karanta daga bango zuwa bango, a ji me ke ciki. Sai a gano Tijjaniya gaskiya ne ko ƙarya ne. Sai a gano me abin zage-zage da rigima, addinin naka ne ko nawa? Ba na Allah ba ne? To karanta mu na mutane su gane gaskiya. Ila ne yau kana karanta an gano, oho, dama wannan shine Jawahirul Ma'ani, ashe abin da ke ciki kenan, sai ga na bi. Tun ni ban sani ba. To me abin zagi? Allah sa mu dace. Nazala hadhihi al-aya fi ulama al-yahud. Malai ce wannan aya ta sauka ne ga malaman Yahudawa, ɗabi'an su ne. Wa arada bil bayyinat, abin da ake nufi da al bayyinat ar-rajamu, shine jefewa ga wanda ya zina. Wal hudud, da dokoki, wal ahkam, da hukunce hukunce, bil huda, da shari'a, ai amrun Muhammad alaihi salatu wassalam, ma'ana al'amarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wa na'atuhu, da kuma siffofinsa, duk yana na cikin Bible har yau. Min ba'd ma bayyanahu lin-nas, bayan an yi bayanin sa a cikin me? A cikin littafin wa mutane, ai bani Isra'il, ma'ana banu Isra'ila, fil kitabi, a cikin littafi, ai fit Taura, cikin at-Taura. Har yau duk inda kana ana cewa kwamfuta kwamfuta, ga dai Alhaji Awal, su ne ɗaliban harkan Bible.
Ana kwamfuta kwamfuta, masana suna cewa wai ka tambaye Kirista, wai wannan kwamfuta ɗin wai waye shi ne, wai waye shi? In mala'ika ne, wani mala'ikan? Ah, wai wane ne wanda Annabi Isa ya ce ina mai bishara da wani da zai zo bayana, yayi kama da ni, yayi kama da ni, ko ce yayi kama kai, yayi kama da Annabi Musa, ya ce yayi kama da Annabi Musa. To bayan Annabi Isa ya wuce, ka bibiyo, ka bibiyo, ka bibiyo, wane ne cikin manzanni da Annabi Isa da Annabi Muhammad, wane ne ya kama da Annabi Musa? Ana gane maganan kuwa? Ɗaliban Bible sun san da abin yake. Kun ga dai Annabi Isa bai aure ba, ban tana ce ya haihu. Amma Annabi Musa ba nuna mana cewa bai aure ba, an nuna yayi aure. Kaga aka ce yayi aure ko ba a cewa bai haihu ba. Ai ya je Madiyana ya aure ko? Shi ma Annabi Muhammad ya yi aure kuma yana da ƴaƴa. Annabi Musa ma yana da aure kuma yana da ƴaƴa. Kaga nan sun yi kama. Kaga ba su yi kama da Annabi Isa ba, dan shi bai yi aure ba, ban sana ya haihu. Sana da Musa gama rayuwarsa a duniya ne har lokacin da ya kai lokacin rasuwansa, haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayuwarsa a duniya har lokacin rasuwarsa. Shi ko Annabi Isa kafin ya rasu aka ɗaga shi zuwa ina? Zuwa sama. Kaga anan sun bambanta da Annabi Muhammad. To ashe wanda Annabi Isa yake bushara zai zo wanda ya kama da Annabi Musa, ashe ba shi ba ne, Annabi Muhammad ake nufi. In ko ba shi ba ne to waye? In ka ce mala'ika Jibril ake nufi, to mala'ika Ruhu mai tsarki, shi mala'ika Ruhu mai tsarki ɗinnan ta ina ya kama da Annabi Musa? An gane ko? To duk irin wannan rigiman abin da ya sa ga ayan rigima kaza kaza, a'a ba wani zage-zage da cin mutunci, magana ne faɗa ka faɗa. In ba dan mu mun tsaya ba mu tsaya mun fahimci abubuwa ba, yaushe kana musulmi Kirista zo ɗauki takarda ya miƙa maka kuma sai ka karɓa ko kuma ka nuna ba karɓa ba. Dan ya miƙa maka ka nuna ba karɓa ko ka karɓa ka yara ka jefar. Wannan bai damu fa, gobe yanka zai ƙara miƙa maka, ko kuma gobe zo gidanka zaka zai mi. Amma daren da Kirista ya zo gidanka ya maka wa'azi ba wani magana, ka kawo kujera zauna, kana da kuɗi su musu Coca Cola su sha. Me ya to bismillah fara kaza kaza kaza, shikenan sai ka yi tambaya ya kaza ya kaza ya kaza. Ba wani ilimi mai yawa gare ka ba tun a harkar. To tambaye su, to mu littafin mu Alkur'ani kun ga waje kaza, ka tanaji Alkur'ani mai fasara na turanci, waje kaza Alkur'anin ne tabbatar da cewa Alkur'ani sunansa Alkur'ani. Ga nan wajen verses kaza, chapter kaza, Allah ya ce Alkur'ani littafinsa ne shi ya saukar. To ni ma ina so Bible da aka ce Holy Bible, ina son samu akwai wani chapter ko verses da ya kawo wannan sunan, cewa sunan Bible kenan Holy Bible. A ina ne a cikin Bible Allah ya ce Bible ɗin littafinsa ne? A ina ne na chapter ko verses? Mu namu gashi inda sunansa Alkur'ani Allah ne ya faɗa, littafin Allah ne, Allah ne ya faɗa. To Bible ina yake? A ba ka ce babu ba, ka same su. To idan kai mai wannan, billahi azim, ko alƙawari dubu ko ba zai ƙara dawa ba, kuma ba zai ƙara ma bin hanyar da kake ba, saboda ya san ka san me kake yi. Ba ma shi ba, in shi bai bi ba ko bai ba, za ka sanya mai kokonto a zuciyarsa. To amma sai mai shiru, a da'awa ne mu da mu muke sai a ce rigima ne, amma tun su ke yi ya zo ba wani rigima. Ai yana ai duk mutum da gazo zai yaɗa addinin sa ya san abin da yake yi, kuma wannan mai son zaman lafiya ne. Ka karɓe shi ya faɗa nasa, ka faɗa naka, sai a ji wane ne ke kan gaskiya. To mutumi na baka gama fahimtar naka ba ma, ban naka gano na wani, ta yana za a fara da kai? Shi ne matsalar. Naka ba gama fahimta ba, ban na kuma ka je ka faɗa na wani. Kaga dole a dinga fama da kai, ka rasa ma me za ka faɗa. Ba wai ka ja wani basis wani chapter ko kaza, a ko ba ka jin turanci ba, su suka zo suka same ka ba, sai nemo mai jin Hausa ka dinga yi da Hausa suna fasara mai, shi ma da turanci a fasara maka, ka gani ko tafiyan zai yiwu. Kaga dai ka mutunta su, ka karɓe su. To idan kai haka ba mutum ɗaya ba, wallahi idan jagoran bai bi ba, to a cikin mabiyan sai wani ya fara tunanin a'a, sai ya koma fara tunanin abin da wani fa ya faɗa fa haka din ne bibiya. Wallahi wani daga nan sai ga ya musulunta, sai ga ya musulunta. Ba wani dogon karatu kai ba, amma ka faɗa abin da hankali zai kama, in dai littafin Allah ne to a kawo inda abin yake.
Ula'ika ya'ani allazina yaktumuna, ai wa'annan da suke ɓoyewa, yal'anuhumullah, Allah ya tsine musu. Wa yal'anuhumul la'inun, ma tsinuwa ma sun tsine musu. Qala ibn Abbas kullu shay'in illa al-jann wal ins, ai kowane abu ya tsine ma wa'annan banda aljanu da mutane. Wani wajen ma haddasu sun tsine ma duk wanda ga gaskiya sani ya ɓoye don wani abin duniya ko don kada ya rasa mutane. Mutum ne ya a Allah ji kan makari ba don ya mutu ba. Ko? Nan makari da aka waye gari ya zo yi bayani, aka yi waye shekara nawa ana maganan addu'an 3, addu'an 7, addu'an 40, ana ta rigima akan shi. Makari ya zo ya ce wannan a ɗarikan Tijjaniya shahunnansu bai daga cikin ma abin da suka karantar addu'an 3, addu'an 40 bai daga ciki. Ba wani shehu da yake karantar da wannan, ba inda suka faɗi haka, ba su ɗauke shi a matsayin addini ba. Sai ‘yan ɗarika kuma ci aka dinga ɗura mai, aka dinga halba mai. A'a, nasu ne fa. Don ka gane cewa ba wai su ba wai suna kallon meye gaskiya ba, a'a, kawai in ka faɗi abin da bai daidai da su ba ne ko nasu ne kai, to za su yi maka tawaye. Ko ba nasu ba ne kai, idan ka faɗi abin da suke so, to yanzu kai ne abokin tafiya. An gane me nake nufi? Ko kai ahli suna nan ka faɗi abin da suke so, to da dinga yabanka. Amma ko kai nasu ne ka faɗi abin da ba sa so, to kai ne abin zagi. To haka ashe ba addini ake wa ba. Ai shi mai son gaskiya da addini abin da ke nema me gaskiya, me gaskiya, kuma ko a bakin wa karɓan ta yake yi, ba ruwanka, ba ruwanka. Wannan ba zai sa ka rena malamin ka ba dan ya faɗi kaza, fahimtarsa ne, kai baka gamsu ba, to ga inda kake ganin gaskiya ne, ya fi hujjoji ka karɓa, amma kana tare da malamin ka, ba za ka ci mutuncinsa ba. Ai ɗan adam ne shi, ba annabi ba ne da za ka ce ba zai kuskure ba. To amma sai ga ba za mu yi ba. Alaikum salam.
Malam, wato wannan maganar shi yasa irin masu waƙan nan ma nasu wani ana ce mai mai dubun isa, shi kawai dalilin da yasa yanzu Eh.
Mai dubun isa. To.
Dalilin da ya sa suke ce mai yanzu munafiki kawai dan a waƙoƙin shi yanzu ya ce a saki kowa a kama ma'aiki. Ko shi ne yanzu suke ce mai ai munafiki ne, zaki ko ta ko'ina.
A'a. To Allah sauwaƙe. Allah sa mu dace.
الله أكبر الله.